مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a unguwan Rogo a wannan babban birnin jihar Sokoto a cikin wannan dare na Lahadi, wanda mun zo ƙarshen wuni Asabar, Asabar 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna dawowa a wannan wuri domin ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan bayani tare da yin kyakkyawan aiki akan ikhlas. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma dukkan masu ɗawainiya akan wannan da'awa da karantar da littafinsa mai girma a cikin wannan gari, da sauran malamai da jama'a da ke ƙoƙari akan irin wannan hidima. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun kwana Suratul Fath, aya ta 20 ce ko imam? 21. Za mu tashi ta 22 kenan. Walau qatalakum alladhina kafaru, haka ne ko? Na'am.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Sunnatallah.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Idan mun tuna karatunmu na bara, mun shiga wannan hizbi na laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, inda mun karanta tarihi na wannan babban abin da ya faru na sanadin ɗaukakan addinin musulunci, wanda ake kiransa Sulhu Hudaybiya, sulhun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tsakanin shi da Ƙuraishawa a wancan lokaci, wanda mun ji cewa ya faru a shekara ta 6 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mafalki zai je ya yi umra da shi da sahabbansa har su yi aski, su yi saisaye, su cika umrarsu, su dawo gida. To da yake mafalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa gaskiya ne, kawai sai suka shirya suka tafi da nufin su je su yi wannan umra. To shine mushrikai suka tare su, suka hana su zuwa. Tawaga mai yawa wajen mutum 10,000, 15,000, wayan suka ce 14,000. A wannan yanayi Na'am, ko 10,500 kai, ba 15 ba, 10,500 ko 10,400. A wannan yanayi mushrikai suka ce, ya za a yi ya zo ya shigo mana gari haka, mu da muke yaƙi da shi, ya kashe mana mutane wuri kaza, ya kashe mana mutane wuri kaza, ya zo haka kawai ya shigo ya yi ɗawafi da shi da mutanensa su fita, ai wannan zubar da mutunci ne gare mu. Suka ɗauki matakai na yaƙi, sai ya aika masa da Sayyidina Usman ya zo ya sanar da su cewa shi bai zo yaƙi ba. Ya je kuma da yake yana da mutane a garin, yana da alfarma, sai ya samu alfarma, ba su taɓa shi ba. Amma suka aiko shi su ma da cewa ba su yadda ba, kiran da aka ce ya kira su ga musulunci kun ba su karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan dai yana taka tsantsan, bai zai so ya yaƙi ba saboda ba ni yaƙi ya zo ba. Ya tara sahabbai, ya yi shawara da su, sun ƙarfafa shi akan cewa lalle ba mun zo yaƙi ba ne, kamar yadda sai na Abubakar Siddiq ya ba da shawara. To shine sai ana nan sai labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai an kashe Usman wanda ka aika ya je ya isar da sako, kamin ya dawo kenan a gane cewa ba a kashe shi ba. To shine sai ya zo ya karɓi mubaya'a ga sahabbai akan cewa in dai an kashe Usman to yaƙi za a yi. Jama'a, wannan shine muka gada a cikin wannan addini namu. Ba a ɗaukar wulaƙanci na a kashe, a taka, a yanka, a kwashe dukiya, a ƙyale, ba a yin haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba a zamanin shi. Saboda haka sai dai in babu yadda za a yi, to shikenan dole a yi ta haƙuri. To don haka aka yi wannan mubaya'a. Shine Allah ya ce ya yarda da duk wanda suka yi wannan mubaya'a. Sharuɗan wannan mubaya'a, in ka yarda kai mumini ne, to ka zo ka haɗa hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙawalin cewa in dai sun kashe Usman za a gwabza yaƙi da su, kuma in aka zo yaƙin ba gudu ba ja da baya, sai dai ka mutu, imman nasru wa imman shahada. Magana ɗayan biyu ce, ko dai a ci nasara ko a yi shahada. Sahabbai duka su 1,000, su dubu abin nan da 500 ɗin nan duk suka yi wannan mubaya'a. Mutum ɗaya ne kawai ya ɗan kauce, wanda ana zargin shi da wasu abubuwa, Allah ya sauwaka. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala yake ba da labari ya yadda da mu'minai, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, wanda duk wannan bayani ya gabata a shekarar da ta wuce. To Allah subhanahu wataala sai gashi ya kawo Usman ya dawo lahiya, ba a kashe shi ba. To daga nan ne rigima ta kwanta, tunda ba a kashe shi ba, ba magana yaƙi. To daga nan aka ɗauki matakin dai duk yadda za a yi kada a yi yaƙi, sai dai a samu yadda za a yi sulhu, a samu kyakkyawan tsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata Qurayshawa su daina tokara na, su daina takala na yaƙi, su ma yaƙi ya ci zarafinsu, an kashe musu manya, an kashe musu manya. Kai, ya kamata su fahimci ni fa manzon Allah ne, ba abokin faɗansu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan. Wani mutum ya ji da kunninsa, sai ya ce to zan je in gaya musu cikin mutanensu. Ya je ya gaya musu. To wani sai ya ce to ku bari ni in je in tattauna da shi. Aka ce je ka tattauna da shi. Da ya zo ya tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kamar yadda na gaya ma wancan da ya gaya muku, ban zo yaƙi ba, na zo umra ne kawai in ziyarci ɗakin Allah in koma. Kuma kun kaga alamomi, mun zo da hadaya, mun zo da kayan ɗawafi. Ya koma ya gaya musu. Duk da haka wani shi ma ya ce zai zo. Haka aka yi ta kai da komo har aka kai ga wani mutum da ake ce ma Suhailu bin Amr. Shine ya zo ƙarshe aka yi rubutun sulhu, aka sa ƙa'idoji wanda duk mun karanta su shekarar da ta gabata. Daga cikin sharuɗa an sa alƙawalin ba za a sake yaƙi ba tsakanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da su Ƙurayshawa tsawon shekara 10. An aje yaƙi shekara nawa? Shekara 10 ba za a yi yaƙi ba tsakaninsu. Kuma an amince mutanen shi na iya zuwa Makka su zagaya su gaisa da kowa, ba za a taɓa su ba. Su ma mutanen Makka za su iya zuwa Madina su zagaya su yi hudda da kowa, ba za a taɓa su ba. Kaga an buɗe ƙofar da'awa kenan. Saboda haka sahabbai suka yi ta shiga Makka, Suna ganin danginsu da aka raba su da su tsawon lokaci, sai mutum ya je ya zauna da wanda yake so ko wanda ya samu daman yi magana da shi, ya kira shi ga addinin musulunci. Wayan suka yi ta musulunta da haka. Sannan su ma suna zuwa Madina, sai su cimma yan uwansu da suka daɗe ba su gansu ba, sai a ja hankalinsu ga musulunci, su ga mu'amalan musulunci, wannan ma sai ya ja hankalinsu, suka yi ta musulunta. Yasa Allah ya kira wannan sulhu cin nasara ne. To shine Allah ya ce walau qatalakum alladhina kafaru, inda wa'annan da suka kafirta sun yaƙe ku, lawallawul adabar, da sun juya baya, da sun ɗauki wato kashinsu a hannu, da sun tarwatse, da an karya su, da an kashe su. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, sannan ba za su samu wanda zai jibince su ba ya kare su daga kisan da za a yi musu, ko ya taimake su ya tsamo su daga wannan bala'i. Babu wanda zai cece su, domin ba su da wanda yake iya gatanci a gare su. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina.
بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Wa min shi Allah shine mai taimakon muminai. Wallahi kada mu rena kanmu, in dai akwai imani, Allah ya alƙawarin zai taimaki muminai duk inda aka taɓa su. Abinda an matsala shine ku kwanta ko ku kama gudu, da kun ji halbin bindiga ba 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 sai ku tashi a ta gudu kawai. Wannan ba halin muminai ba ne. Muminai jarumai ne, tsayawa suke su kare kansu, su kare addininsu, su kare iyalinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna damihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Duka wannan abubuwa manzo Allah ya lissafa su, yace duk wanda aka kashe wurin kare dukiyarsa yayi shahada, duk wanda aka kashe wurin kare addininsa yayi shahada, duk wanda aka kashe wurin kare jininsa yayi shahada, duk wanda aka kashe wurin kare iyalinsa yayi shahada. Saboda haka lalle wannan ita ce karantarwa addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mishi alƙawali, walau qatalakumul ladhina kafaru lawallawul adbar thumma la yajiduna waliyan wala nasira. Sai Allah ya ce sunnatallah, wannan ita ce sunnar Allah, al'ada Allah kenan, abinda Allah ya saba yi kenan. Fil ladhina khal allati qad khalat min qabl, wadda ta wuce tun gabanin yanzu, tun gabanin Allah shi aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsara wannan tsari. Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Kuma yace kataballah.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله
Qawiyyun aziz. Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lalle mu Allah kenan, lalle za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da wayanda suka yi imani ga Allah da manzanninsa, fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya, taimakon Allah na tare da su. Wa yawma yaqumul ashhad, da ranar kiyama radda shaidu za su tsaya. Kuma ya ce kataballah, Allah ya wajabta, ya farlanta, ya ɗora ma kansa wannan alƙawali, la aglibanna ana wa rusuli, lalle zan yi rinjaye ni da manzannina. Inna Allaha qawiyyun aziz. Sai ya cika ayar da sunaye guda biyu, qawiyyun aziz, shi mai ƙarfi ne kuma gagararre. Munasaba da ke tsakanin sunayen, shi alƙawi yana da ƙarfi, sannan kuma aziz gagararre ne, domin akwai mai ƙarfin da ba gagararre ba, haka ne ko ba haka ba? Ga ƙarfi amma za a samu wanda ya ƙarfin shi, kamar yadda abin da ke faruwa tsakanin yaƙi da wannan 'yan ta'adda, sai a cimma wani wai shi ya ci tauri, wuka ba ta kama shi, ya ci bindiga, wai bindiga ba ta kama shi, sai a zo a kama shi a murɗe wuyan shi a kashe shi. Kaga mai ƙarfi ne ko mai ƙarfi ba ne? Yana da ƙarfi da dubaru, amma sai a zo a hito mishi ta bayan gida, ko kuma a kama shi a ja kafafun shi a raba su a ɓare shi, ko kuma a je a sa dutse a kwankwashe masa kai, saboda an sa wannan makami bai ba, an sa wannan makami bai ba. To.
To wannan ƙarfi ne babu izza. Akwai kuma mai izzan da babu ƙarfi, yana da gagara amma kuma bai da ƙarfi. Saboda haka shi ma za a iya mi, za a ci nasara a kan shi. Amma duk wanda ya haɗa izza wal quwwa, shikenan ya gama yaƙi, ba a yaƙi da shi. To Allah qawiyyun aziz, mai ƙarfi ne, ƙarfin da ya fi ƙarfin kowa. Duk mai ƙarfi ma Allah ya bashi. Sannan aziz, gagararre ne wanda babu ta inda za a hito a yaƙe shi, domin shi yana da kammala a cikin komi nashi. Komi na Allah kamal, alkamalu lillah, kammala ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce sunna Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa huwa allazi kaffa aydiyahum.
الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Wa huwa, shi dai Allah shine allazi kaffa aydiyahum ankum, wanda ya kame hannuwansu daga gare ku. Su suwa? Su kafiran Qurayshawa. Wa aydiyakum anhum, kuma ya kame hannuwanku daga gare su. Ma'ana Allah shine ya shiga tsakaninku da su ya hana ku yaƙi. Domin lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu wuri ya sauka inda ake ce Hudaybiya, shine yake cewa bi baɗane Makka, a cikin Makka, ma'ana a wani wuri wanda ake kira Hudaybiya. Nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wayannan mushrikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbansa su 1,500 ɗin nan, sai ya samu labarin cewa ai Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba, yana ɓangaren mushrikai, ya hito da wasu zaratan sojoji nasu mayaƙa, yana son ya so ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hari ta bayan gida, ya hito cikin sarika noke ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya keta musu iyaka, ya kashe na kashewa, in ma son samu ne ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma cikin hikimar da Allah ya bashi da ilimin da Allah ya bashi na komai da komi wanda ya shahi mu'amala ta dan adam ɗin nan, sai ya hitar da wasu zaratan sojoji, sai ce kuku binan za ku haɗu da Khalid. Shi kenan wannan kwamiti na sojoji ko tawaga da aka ɗiba ta sojoji, kawai Khalid bin Walid wai shi yana ganin ya biyo ɓarau ne hanya ya je ya kawo musulmi hari. Ko da ya lura kawai sai ya ga sojojin musulmi sun kewaye shi ko ta ina, ya duba nan ya duba nan, sai ya ga kawai ba mahita. Ai sai ya balla da gudu yana neman mahita da kanshi, yana ce ma Quraysha, bane ya ci ku, ga Muhammad nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga yanan zai kawo muku hari. Aka kama su aka kewaye su, babu wurin gudu. Da Allah ya ga dama, da Allah ya ba mumine izini, da wannan su Khalid da waɗanda kenan sun mutu kenan ran nan, ba su da mahita. Sai aka kawo su aka tattaro su sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su da kayan yaƙin su da komi, aka kawo su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ku ya aka yi haka? Sai kame kame, to ni ina gaya muku cewa ba na zo yaƙi ba ne, don haka na yahe muku, a sake su su wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Sai aka sake su suka wuce. To shine Allah ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyan nasi ankum wa huwa allazi kaffa aydiyakum anhum, haka ne ko? Wa aydiyakum anhum, shine Allah ya sa ya kame hannayenku da gare su, ya kame hannayensu da gare ku. To su kuma muminai da suka biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya, a can Madina sun baro iyalansu, babu mayaka isassu waɗanda aka baro gida wanda za su tsare muminai iyalansu. Can sai ta balle, Yahudawa suka shiga cikin wannan rigima, maƙwabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an yi alƙawalin zaman lafiya da su, sai suka nemi su kashe wa muminai iyali, bari su kashe musu iyali da suka bari, tunda sun tafi can za su na rigima da Qurayshawa, mu muna nan kusa da su a Madina, bari kafin su dawo mun kashe iyalansu. Sai Allah ya hana su wannan zartar da wannan wato ƙuduri nasu. To shine yana daga cikin kaffa aydiyahum, kaffa aydiyakum anhum wa aydiyahum ankum. Allah sai hana su su yi wannan abin da suke so na ta'annuti. Nan kuma mumine ga sun samu nasara, Yadda za su iya kashe wayannan kafirai, su kuma Allah sai ya hana su, sai ya sa musu rahama, ya ce ku sake su, ku yahe musu. Duka akwai hikima da Allah subhanahu wataala yake so ya tura muminai ga wata nasara ta wannan alfarma da sa sai makafirai. Jama'a, mu lura da wannan kissa da kyau, karantarwa ke cikinta mai yawa, domin yana nuna cewa shugaba na musulmi wajibi ne a masa biyayya a kowane lokaci, a kowane hali. An fahimta ko? Idan babu biyayya, babu nasara. Yanzu ku kwatanta wannan abin da ya faru, a ce yau wasu 'yan agaji ne aka ware, ana cikin irin wannan bala'i da makiya, a kwatanta halin da muke cikin wannan 'yan ta'adda, sai a ce to a hidda wasu 'yan agaji ko wasu mayaka cikin musulmi, a hidda wasu zaratan matasa, ku bi nan ta ɓangaren ta wajen Sabon Birni, ku bi ta daji, za ku gamu da wasu 'yan ta'adda. Idan kun gansu, ku kewaye su, ku kama su, kada ku kashe kowa. Ko da aka je sai aka ce musu suna bacci, aka ɗauki bindigoginsu aka riƙe. Jama'a, kuna ganin anya za su dawo da za su kawo su salin alin, ko dukansu ba su yi ba? Eh, akwai waya ko babu? Akwai wahala. Ai wani da ya ga sa'a, me zai yi? Buɗe wuta kawai zai yi. To musamman wurin yaƙi ana son biyayya ga shugaba, kwamanda. Duk abin da ya ce a yi, to shine za a yi, in dai bai saba ma Allah ba. Da yawa ba ma magana yaƙi ba, wurin mu'amala da muke da junanmu, ko wurin wa'azi, ko irin wannan taro, za ka ga wasu ba sa sauraren meye shugaban zaman nan ke cewa a yi. Da an ga wani ya zo da kuskure a wuri, maimakon a tattara shi a kawo shi wurin shugaba a ce ga wani ya yi kaza, sai a ƙoƙarin hukunta shi can bayan fage. Sai dai ku ji labari ai su wani sun ba wani kashi da ya zo wurin wa'azi da tashin hankali. To ga ka'ida, in dai ba umarni aka bayar aka ce in an kama a yi kaza ba, to da an kama mai laihi sai dai a yi me? A kawo shi wurin shugaba a ce mai kace. Saboda haka ku duba yadda sahabban nan suka yi. Mutanen nan sun zo su kashe annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko annabi ya sa waɗanda za su je su kama su. Kawai sai aka yi musu ƙofar rago. Da aka kama su, ba a taba ko mutum ɗaya cikin su ba, sai da aka kawo su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma da ya gansu ya ja hankalinsu, sai ce a sake su. Kuma gashi Allah ya tabbatar da cewa wannan hukuncin Allah ne, wannan hukuncin Allah ne. Huwa allazi kaffa aydiyakum anhum. Allah ne ya riƙe hannuwan ku ya hana ku ku taba su. Wa aydiyahum ankum. Allah shine ya riƙe hannuwansu ya hana su su taba ku, ya hana su taba iyalanku can da kuka baro gida. Nan kuma ya hana su su samu sa'a yadda za su kawo muku hari su yi muku yadda suke so. Duka cikin tsarin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bi baɗa ne Makka, ya yi muku wannan a wannan ciki Makka, wato a Hudaybiya. Min ba'da an azfarakum alaihim, bayan ya ba ku nasara a kansu. Gashi kun same su, kun kama su, kuna iya kashe su, amma Allah bai dada a kashe su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na'am, wa kana Allahu ala kulli shay'in bima ta'maluna basira. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Wato wannan abin da kuke yi, Allah na sa ido a kan shi. Saboda haka har wurin jihadi, Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon mumine mai za su yi, yana kallon kafirai mai za su yi. Ba abin da ake ba a gaban shi ba. Don haka wannan sanin cewa mai gani ne ga aikin da muke yi, menene ya kamata ya haifar muna? Sai ya haifar mana al'ibadatu bi hadha ism, at-ta'abbudu bi hadha ism, mu yi bauta da wannan suna albasir. Kamar da ya ce, walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha. Allah yana da sunaye mafi kyau, to ku bauta mai da su, ku roƙe shi da su. Wannan abu biyu ne ya ƙunsa: fada'uhu du'a'u mas'ala, fada'uhu du'a'u ibada. Ku roƙe shi Da cewa ya ayyuhal basir unsurna alal qaumi zalimin. Misali, ya kai Allah mai gani, kana ganin abin da makiya ke muna, Allah ka taimake mu a kansu. Ka yi ibada da wannan suna du'a'u mas'ala. Sannan ka bauta ma Allah da shi du'a'u ibada, sai ka san cewa duk inda kake Allah na ganin ka. To tunda ko yana ganin ka, bari in yi abin da Allah zai ganni in yana son shi, sai in yi ta yin aikin da'a, in yi ta yin aikin da Allah ke so, in kuma nisanci abin da bai so, don kada ya gani ina aikin da ya haramta. Wannan shine fada'uhu biha. To shi yasa a irin wannan wurare sai Allah ya kawo bayani, sai ya kuma rufe da irin wannan suna nashi, domin ya ankarar da mu cewa, domin ya sanar da mu cewa mu san cewa duk inda muke yana ganin mu, sai ya haifar mana da muraqaba, mu kula da dokokin Allah a duk inda muke. Wallahu bima ta'maluna basir. Sai Allah ya ce:
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Na'am.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa humul ladhina kafaru, su ne dai wanda suka kafirta, su Quraisha wannan, wasaddukum anil masjidil haram, kuma suka tare ku daga isa ga masallacin nan mai alhorma. Allah yana nanata laihin da suka yi, ta'addancin da suka yi ga addinin musulunci da muminai da manzansa alaihi salatu wassalam. Su ne suka kange ku, humul ladhina kafaru, su ne suka kafirta, ga laihin kafirci. Wasaddukum anil masjidil haram, kuma suka tare ku daga isa ga masallacin nan mai alhorma. Laihi nawa kenan? Laihi biyu kenan. Wal hadaya, kuma suka tare hadaya. Wannan alhadaya ma'dufun ala saddukum, sun yi ayi adafin shi ne akan saddukum, ya'ani humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wa saddul hadaya. Wato su ne suka kafirta, suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan suka hana ku isa masallacin nan ku yi dawafi, sannan kuma suka tare hadaya da kuke tare da ita, domin wanda zai je umra yana iya zuwa da hadayar shi, ko zai je aikin haji yana iya zuwa da hadaya. Wannan hadaya ta taɗawu ita nafila. To wannan hadaya da suke tare da ita, kafirai sun hana su isa wannan ɗaki don su yi wannan umra har su soke hadayarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna tare da raƙuma, wasu shanu da sauran dabbobin an'am waɗanda ake hadaya da su. Shi yasa lokacin da ya ga wani daga cikin wakilin mushrikai an turo shi ya zo ya tattauna da shi, yana ganin sai ya ce to wannan mutumin da suka aiko ga yanan zuwa, wannan yana cikin mutanen da ke girmama hadaya, kowa ya hito da hadayar shi musa ta gaba, da ya gani zai fahimci cewa ba yaƙi muka zo ba, mun zo umra ne. Aiko yana zuwa ya ga wannan dabbobin na hadaya, an yi musu alamar da ake ma dabbar hadaya. Ai kawai sai ya juya ya koma ya ce mutanensa kai, ya ce subhanallah ma kana ha'ula'i an yusaddu anil masjidil haram. Ya ce subhanallah, wayannan mutane na gansu wallahi bai dace a hana su isowa ɗakin Allah ba. Ga sunan sun yi shiri na umra, dabbobinsu na shirin hadaya, babu alamar yaƙi. Ya suka ce kai su ba su gane magana shi ba, a tura wani. To a taƙaice wannan hadayar da suke tare da ita ai bata samu isa wato inda ake yanke hadaya ba can Mina. A ƙarshe da aka yi sulhu suka ce daga cikin sharuɗan da suka kawo sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina da shi da sahabbansa, sai baɗi su dawo su yi umra, domin tun da sun hito wannan karo ba da izinin su ba, ba da sanar da su ba, ba za su bari ya yi ɗawafin umra mutanen duniya su ji labarin cewa an zo musu kawai kai tsaye An shiga an yi dawafi, wanda kuma suke yaƙi da shi ba su zaman lahiya da shi, shine ya zo kawai ya shigo ya yi dawafin umra ya koma, wannan zai zama reni gare su ga mutanen duniya. Da haka suka hana su isa. Zai sun tare ku daga isa ɗakin Allah mai alhorma, ku sauke wannan nauyi. Wal hadaya, kuma sun tare hadaya daga ta kai an yabluga mahilla, ta kai wurinta inda ake yanka ta. A ina kenan? A nan Mina ta Makka inda ake yanka hadaya, sun hana ta isa wurin. Ma'akufan, kuma hadaya tana ɗaure, an sa mata abin da ake sa mata na alamar wato hadaya. An yabluga mahilla, sun hana ta isa a inda ake yanke ta. Walaula rijalun mu'minun, sai Allah ya ce in ba dan da wasu mazaje muminai ba, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata da suke muminai ba. A ina? A can a Makka. Ma'ana Allah na bayyana dalilin da yasa ya hana a yaƙin. Ya kame hannuwan muminai kar su taɓa kafirai, ya kame hannuwan kafirai kada su taɓa muminai. Allah ya ce saboda akwai wasu muminai masu rauni, almustad'afun, wanda suna can Makka, lam ta'lamuhum, ba ku san su ba. Inda an yaƙi a wannan lokacin, da yaƙi zai rutsa da muminan da ke cikin Makka a kashe su, ba a san muminai ba ne, domin lokacin ana garwaye tsakanin muminai da mushrikai a cikin Makka. Wayansu sun musulunta, amma mutanensu sun hana su hijira. Za a iya samun wani wata matar shi ta musulunta, shi ko bai musulunta ba, yana nan riƙe da ita, bata iya hita ta rabu da shi ta hijira zuwa Madina ba. Za a iya samun wani 'ya'yan shi sun musulunta, suna so su hijira zuwa Madina, amma ya hana su. Za a samu wani ya musulunta, amma mai gidan shi ya hana shi fita. To idan aka yi yaƙi a wannan lokacin, to za a kashe muminan nan da ke cikin Makka da imaninsu, ana da ana tunanin mai kafirai ne, saboda an yaƙi irin na garwaye. To shine Allah ya ce walaula rijalun mu'minun, in ba dan wasu mazaje mu'minai da ke can Makka ba, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata mu'minai ba, lam ta'lamu, wa'anda ba ku san su ba sun musulunta, an tada'uhum, kar ku je ku taɓa su, ku taka su, ma'ana ku kakkashe su, fatusibakum minhum ma'arra, sai zunubi ya same ku, bi ghairi ilmin, ba tare da sanin ku ba. Domin ko da rashin sani kakkashe mumini, ai kai laifi. Har Allah ya faɗi hukuncin sa, man yaqtul mu'minan khata'an, har zuwa ƙarshe, ba sai ka karanta ta ba. Allah ya faɗi hukuncin wanda ya kashe mumini da kuskure, akwai biyan diya, akwai kuma mi, akwai azumin kafara ko yan baiwa. Kaga ashe akwai laifi kenan, shi yasa har aka ce ai kafara. To Allah yana sanar da ku muminai abin da yasa ya hana ku yaƙi a wannan lokacin, akwai muminai maza da mata waɗanda ba ku san da su ba, in aka yi yaƙin nan za ku taka su, ku kashe su. To kashe su zai ja muku zunubi, shi ko Allah bai son ku samu zunubi, sai hana yaƙin. Sannan kuma wata hikima ta biyu, liyudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, domin Allah ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Rahmatullahi anan huwal islam. Wato Allah yana son cikin wannan mushrikai da suke son ku yi yaƙi da su a lokacin, akwai masu rabon musulunta. Idan Allah ya bari aka yi yaƙi a wannan lokacin, za a kashe wanda ke da rabon musulunta nan gaba. Kamar wa? Kamar shi Khalid bin Walid, wanda ya yi kwamandin na wayannan tawaga da 'yan tsagera da aka turo, wayanda ya sa sahabbai suka kama su. To shi gashi yana cikin masu musulunta da aka jinkirta. Da ƙarshe ba ya zo ya musulunta ba? Da ƙarshe ya zo ya musulunta, har ya zama Saifullahi al-Maslul, ya zama takobin Allah zararre, ya zama kwamandan musulunci. Duk yaƙin da ya jagoranta sai da aka ci nasara a rayuwar shi. Duk yaƙin da ya jagoranci, babu yaƙin da ba a yi nasara ba. To inda an yaƙin nan fa, da an kashe shi. Sadda sahabbai suka je suka kewaye su, shine kwamandan kafirai mushrikai. Inda Allah ya bada izini an kashe su fa, Khalid ba zai musulunta ba kenan, kenan ba zai shiga cikin rahama Allah ba. Don haka Allah na da hikimar, akwai masu rabon musulunta, a bari kada a yi yaƙi, kada a kashe mai rabon musulunta, bai yiwa ku a kashe shi. La yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, saboda Allah na da niyya Ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Saboda haka haƙuri, haƙuri bai zama banza. Da yawa inda duk kaji an ce ai haƙuri, to insha Allah haƙurin nan ko zai yi mi. Annabi ya ce innan nasara ma'a sabri wa innal faraja ma'al karɓi wa inna ma'al usri yusra. Kaga wannan lau din jawabinta an yi hazifinsa. Walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tada'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha la'azzaba allazina kafaru. In ba dan mazan nan da matan nan da ba ku san da su ba, in kun je kun yaƙi za ku kashe su, ku samu zunubi, kuma gashi akwai waɗanda ke da rabon musulunta, dan ka ku kashe su ya zan hukuncin abin da Allah ya tsara ya zan bai kai ba. In ba dan wannan wato hikimomin ba, la'azinna lakum bi qatlihim, da mun ba ku izini ku kashe su. To amma akwai dalili, shi yasa Allah ya hana. Sai Allah ya ce, ya ƙara hitowa da magana, sai ce law tazayyalu, inda mushrikai sun ware daban, mumine sun ware daban, in kun zo yaƙi kun san nan mumine ne yan uwanku, don haka za ku haɗa kai da su. Wayannan kafirai su ne zallan kafirai, to sai ku san matsayinsu, sai ku hukunta su. La'azzabana allazina kafaru minhum, da mun azabtar da kafirai daga cikinsu, azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Ran nan da sun gane kurensu, amma sun ci arziki, akwai mumine cakuɗe da su, sun ci arziki, muminan ma maza da mata ne, sun ci arziki, cikinsu akwai masu rabon musulunta, shi yasa ban ba ku dama kuka kashe su ba. Fatabarakallahu ahkamul hakimin, Allah wanda ya fi kowa hikima, hikimarsa ta rinjaya ta ɗaukaka. Sai Allah ya ce
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Iz ja'ala alladhina kafaru, lokacin da kafiran nan suka sanya, fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyya, hamayya. Malam Bahaushe ya sanya wannan cikin Hausa shi alhamiyya, wato hamayya, wata kyama da ke cike da gaba. Kafirai sun samu zuciyarsu a wannan lokacin da aka haɗu da muminai a Hudaybiya, kafirai sun samu zukatansu wata hamayya. Mece ce hamayya da Hausa? Ba adawa ba kenan? Ko jayayya. Kaji an ce dan hamayya, in aka ce yan hamayya me ake nihi? Sun zama yan adawa. Yawa, kaga hamayya daga Larabci ne. To shine Allah ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya, lokacin da kafirai suka sanya ma zukatansu wata ƙiyayya, wadda wata ƙyama mai cike da ƙiyayya a cikin zuciyarsu. Menene suka yi haka? Allah ya ce musu haka. Wace hamayya suka sa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da aka zo sulhun nan tare da wakilin mushrikai Suhailu bin Amr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masakataren shi Ali bin Abi Talib a wannan zaman shine mai rubutu, ya ce uktub bismillahir rahmanir rahim, akan takarda ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Za a rubuta sulhu tsakanin shi da mushrikai. Har ya rubuta, sai Suhailu ya ce la, kakka rubuta bismillahir rahmanir rahim, mu ba mu san ar-rahman rahim ba, mu Allahumma muka sani. Ka ta uktub bismika Allahum, sai dai ka rubuta bismika Allahumma, mu haka muka san sunan Allah, bismika Allahumma, amma ar-rahman rahim wai su ba san shi ba, don haka su ba za a rubuta abin da ba su sani ba, in ji shi, shi wakilin mushrikai. Shine Allah ya ce qul ud'ullaha
ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Na'am.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Sai Allah ya ce qul ud'u Allah, ku ce Allah, aw ud'u ar-rahman, ko ku kira ar-rahman, ayyan mata da duk wanda kuka kira sunan Allah ne ai. Allahu menene? Sunan waye? Sunan Allah ne. Ar-rahman fa sunan Allah ne. Saboda haka sai manzo Allah ya ce Aliyu, goge ka rubuta bismika Allahumma, ai duk sunan Allah ne. In su ba su yadda da ar-rahman ba, mu mun yadda da ar-rahman. Can gare su rubuta mana bismika Allahumma. Sannan ka rubuta hadha ma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa quraish. Ka ce wannan abin da ke cikin takarda shine abin da manzo Allah ya hukunta tsakanin shi da Qurayshawa na sulhu. Sai ce a'a, wannan babu mai da shi ba, kakka rubuta rasulullahi, sai dai ka ce hadha ma qada Muhammad ibn Abdullah. Wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya yi na sulhu tsakanin shi da Qurayshawa. Mu ba mu san ka rasulullahi ba, inda mun san kai rasulullahi ne, ce ya ce wallahi inda mun san kai manzon Allah ne, ai da ba mu yaƙi da kai ba. Don haka mu a wurin mu kai ba rasulullahi ba ne, ba a rubuta rasulullahi ga takaddan mu wadda da mu da kai ke rubuta ta. Da Allah akwai ƙiyayya nan ko babu? Akwai hamayya nan ko babu? Kaga mugun hamayya kenan da suka ɓoye. Ja'al iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya, lokacin da kafirai suka sa hamayya a cikin zukatansu, alhamiyatal jahiliya, hamayyan ma ta jahilci, babu ilimi. Domin ko cikin ƙiyayya da adawa akwai ta ilimi, ana ɗan saka yawa, ana ɗan kunya, ana ɗan nokewa. Amma ita ta jahilci ɓaro-ɓaro take, abin da ya kamata ma mutum ya sani sai ya kasa yin shi. Ai ya kamata a ce sun san shi manzon Allah ne. Shekara nawa suna gwabzawa da shi, sun hi shi kayan yaƙi, sun hi shi mayaƙa, sun hi shi dukiya, sun hi shi jari, sun hi shi mulki. Tun yana shi kaɗai a ƙarƙashinsu ba su iya da shi ba, har ya samu mutum ɗaya, biyu, uku, har suka yi hijira, har suka je kuma gashi ya zo da mutum 1,500. Ana son a kashe shi, an je Ahzab a kashe shi, ina ba a iya ba. Ayya har yanzu ba gane shi Muhammadu Rasulullahi ba ne. Saboda haka wannan hamayya ce, shine Allah ke bayyanawa idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya. Don haka wanda ke da hamayya da yawa zai zo ya yi rashin hankali wurin hamayya shi. Wanda ke da adawa, wanda ke cike da kyama, kyama ke wanda ke cike da adawa, sai ya zo wurin hamayya shi ma ya yi rashin hankali, wanda duk duniya za a kalla a ce kai, amma dai wani gaba shi ma akwai rashin hankali ma ciki, akwai jahilci, akwai wauta. Saboda ko da akwai hamayya, a riƙa sa hankali, a riƙa sa ilimi, a riƙa tunani. Dan muna da matsala da kai a wuri kaza, kada ka ce wuri kaza daban da matsala, ka ce duk matsala gare ni. An fahimta ko? Dan ka ga na yi kuskure a cikin fiqihu, ka zo ka ce ai ban da aqida. Dan na yi kuskure cikin aqida, ka zo ka ce ban san nahau ba. Dan na yi kuskure i'rabi, ka ce jahili nake. Haba, jahili kuma kila ma zaune yake yana tafsiri, jahili kuma kila yana karanta littafin kaza, jahili kila yana kawo hadisi kaza, jahili kuma ya gashi yana iya fassara ko Fatiha. Da yawa ana samun irin wannan har tsakanin malamai fa, wallahi har tsakanin malamai. Kila ma duk aqida guda ma ana tahiya akan sunna, wani kuskure na fahimta, suna da kuskuren fahimta, sai ka ce wannan jahili, wannan ɗibgagge. Mutum ya kalli malamin musulunci ya ce mai ɗibgagge, kuma shi ɗan uwan shi ne malami, ko kuma ɗan uwan shi ne ahlus sunna, ko aƙalla ma a ce ɗan uwan shi musulmi. Duk yadda malami yake akwai darajar da Allah ya bashi. Ko da ya karkace, ka tsaya inda ya karkace, ka nuna wani nan bai daidai ba, wani ya kamata ya gyara, wani ya kamata, ka nuna mai soyayya, kana son ya gyara ne. Ka duba yadda annabawa ke kiran mutanensu, ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, ma'ana ya ƙaumi. Gashi suna neman su kashe shi, sun ce mai wawa, sun ce mai makaryaci, sun ce mai boka, amma in ya tashi kiran sai ce ya ku mutane na. Akwai hankali ko babu? Akwai jan hankali ko babu? To saboda haka wurin hamayya, wurin adawa, wurin rashin jituwa, a rinka sa hankali, A rinka aiki da ilimi. In za a yi magana, a yi magana da kowa ya ji san cewa eh, wannan magana ta ilimi ce, ba ta adawa ba ce. Wannan shine abin da mushrikai suka yi manzo Allah, Allah ya zarge su. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyyati fa anzala Allahu sakinata. Sai Allah ya saukar da natsuwar shi ala rasulihi, ga manzonsa, wa alal mu'minina, kuma ya saukar da natsuwa ga mu'minai. A wannan lokacin da suka zo da haukarsu ta jahiliya, sai Allah ya kwantar da hankalin mu'minai, ba su biye masu ba, saboda akwai hikima a wurin. Sai Allah ya saukar da natsuwarsu ga mu'minai. Lokacin da suka ce a goge bismillahir rahmanir rahim, a goge rasulullah, sai annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib, goge bismillahir rahmanir rahim din, goge bismillah Muhammadu Rasulullah, ka rubuta musu abin da suka ce. Ko ba su yadda ni manzon Allah ba ne, Allah ya san ni manzon shi ne, goge ka gyara. Akwai natsuwa ko babu? Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Mu'minai da ke zaune kamar haka da aka zauna ana sauraren manzon Allah da wannan mutum guda, duk cikin taron nan mushrikin guda ne fa, shine wakilin Qurayshawa, suna can gida, shi ya zo wannan daji Hudaybiya ana sulhu da shi, babu kowa wurin sai muminai wurin, suna kewaye da manzon Allah da wakilin kahirai ana tattaunawa da shi, amma babu wanda ya dago ya ce kai bari mu yi mai kaza, ko kanzil ba wanda ya ce mashi. Allah ya sauka musu natsuwa ko bai sauka musu natsuwa ba? Akwai natsuwa ga muminai. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Ka duba, ya ce a goge Muhammadun Rasulullah. Da Allah in mune na wani ya zo ya ce a goge Muhammadun Rasulullah, kana ganin yana sha? A ina, wallahi akwai sauran. Allah ka ba mu natsuwa mu ma, Allah ka saukar mana da natsuwa. Kai mai da'awa, ka san kai ba alkali ba ne, ba ka yanke mutum hukuncin kisa. Ka san kai ba soja ba ne, ba bindiga ke hannunka balle ka halbewa ne. In aka zo fagen da'awa, malaman fannin da'awa suka ce dole mai da'awa ya san matsayin shi. Shi ba alkali ba ne, shi ba soja ba ne, shi ba ɗan sanda ba ne, shi mai gyara ne, mai son a gane. Saboda haka babu wani, babu tashin hankali. Saboda haka sai Allah ya saukar da natsuwar shi. Wanda ya ɗan yi wani magana wurin shine sakataren da aka sashi rubutun, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Manzo Allah ya ce goge ka rubuta, ya ce wallahi manzo Allah, hannuna bai iya goge bismillahir rahmanir rahim, hannuna bai iya goge Muhammadun Rasulullah. Shi kan abin ya yi mai nauyi ya sa hannun shi ya goge Muhammadun Rasulullah, abin ya yi mai nauyi. Sai manzo Allah ya ce ba ni alƙalamin, ba ni tawadan, gwada min inda bismillahir rahmanir rahim yake, ni in goge da kaina. Saboda shi manzo Allah bai iya duba bismillahir rahmanir rahim ya gane ita ce bismillah, bai iya duba Muhammadun Rasulullah ya gane an rubuta Muhammadun Rasulullah, domin Allah ya ɗauke mishi wannan ɓangaren, bai iya karanta rubutu. Shine nabiyul ummi, kuma ya yi kowa ilimin rubutun, ya yi kowa ilimin addinin da na duniyar. Wannan shi mu'ujiza ce gare shi. Bai iya duba rubutu ya karanta ya ce abu kaza an ka rubuta nan, amma ya san shi, ya haddace shi, ya yi kowa sanin shi. Me hikimar da haka? Allah ya sanya shi haka don a gane cewa ba shi ya kago abin ba. Shine hikimar. Aka bar shi bai ma iya karanta rubutu a rubuce, ya karanta rubutu, amma yana iya karanta shi a haddace. An fahimta ko? Wannan bismillahir rahmanir rahim wurin wa aka samo ta? Wurin wa aka samo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wurin shi aka samu duk ilimin Qur'ani din. Ya haddace shi, ya san fassara, ya san bayani, duk Allah ya hada mishi. Amma dai rubutu na larabci ko wani abu a ce ya karanta shi rubuce, Allah bai bashi wannan ba. Don ɗaya a gane cewa bai da komi ciki da hannun shi, ba shi ya rubuta ƙur'anin ba, ba shi ya rubuta hukuncin ba, komi nashi an zuba mai ne kamar memory, yana hitowa da shi, sallallahu alaihi wasallam. To shi manzo Allah shi aka gwada mai ce gaga daga nan zuwa nan shine, sai ya goge. Kaga daga nan zuwa nan shine Muhammadu Rasulullah, sai ya goge. Sannan sai na Ali ya dawo kuma ya rubuta bismikallahumma, ya rubuta Muhammad ibn Abdullah.
Duk sahabbai na nan zaune, su ko suna sauraron abin da aka ce. Ba a ce su yi komi ba, kuma ba su yi komi ba. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizimta musu kalmar taqwa, ita ce kalimatu la ilaha illallah, kalimatu shahada. Ya lizimta musu ita, ya ɗaure su da ita, ba su da ko ƙyas na shirka, suna nan akan tauhidi. Wa kanu a haƙƙa biha, kuma sun kasance dama su suka fi cancanta da wannan kalma, su suka fi kowa cancanta da kalmatu shahada. Ta yana mai ganin cewa shi ya wuce su ko yana da wata suka gare su? Wane shi? Man huwa wa min aina huwa? Wallahu ya ƙulu wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Haba, kuma har yanzu kana da ja da su? Har yanzu kana da ja da su? Wa'annan sahabbai wanda Allah ya liƙa musu, shine alzamahum, ya liƙa musu kalimatu shahada, kuma sun yi kowa cancanta da ita, kuma su ne mutanenta. Amma haka sa bakinka ruɓaɓɓe ka ce musu kafirai saboda Allah. A antum a'lamu amillah? Da ku da Allah wahi sanin mutumin ƙwarai? A wurin na akwai suna Abubakar ko babu? Akwai suna Umar babu ko babu shi? Akwai sai na Usman ko babu shi? Akwai sai na Ali ko babu shi? Duk suna nan wurin nan. Duk wayannan sahabban da suke zagi su wayancan batattu suna nan wurin nan, kuma su ne Allah yake nufi. Babu wanda ya san kankare wannan. Usman ba shi aka aika ba ya je Maka ya dawo, yana wurin. Sayyidina Umar ba shi ne ya ta tunani ya ta kai da kawo, yanzu manzon Allah wannan sulhu shi za mu ɗauka? Kai manzon Allah ne fa, mu musulmi ne fa, in an yaƙin nan fa, in an kashe mu aljanna mun kai, in mun kashe su wuta sun kai. A ce a dakatar da yaƙi, a rubuta wannan walakanci muna kallo? Manzon Allah ya ce, ya Umar, ni manzon Allah ne, ba zan saba mashi ba, duk abin da ka ga na yi da umarnin shi nake yi. Sai koma gefe ya zauna. Ina faɗin wannan dan ku tuna cewa, dan su tuna cewa Umar na wurin nan fa. Wa kanu ahqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu, haka ne ko, bi kulli shay'in alima. Kuma Allah ya kasance masani ne ga dukkan komi. Allah ya san wanda ya cancanci alheri ya sa su cikin shi, ya san wanda ya cancanci sharri ya sa masu sharri a ciki. Don haka lalle Sayyidina Umar, Abubakar, Umar, Usman, Ali mumine ne, ahlul kalimati shahada, wahum ahaqqu biha, su suka fi cancanta da ita. Allah ka sanya mu cikin su, ka sanya mu cikin mabiya gare su. Lokaci yayi ko? To insha Allah za mu kwana nan, in mun dawo gobe insha Allah za mu ci gaba da jin me ke faruwa a wannan hili na Hudaybiya, wanda ke karantar da muminai natsuwa, natsuwa cikin harkar da'awa, natsuwa cikin mu'amala da abokan jayayya, natsuwa gaban shugabanni, su su ja mu ga gaskiya, mu ko mu saurare su. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan Lalarama Idris Abdulrahman Gashuwa suka jagorance mu cikin awa guda ga abin da muka saurara. Allah ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya ƙara daraja da jin kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A muna sanar da jama'a cewa kamar yadda muka ba da sanarwa, wannan karatu zai riƙa gudana 9 na dare, 9:30 zuwa 10:30 insha Allahu. Sannan muna sanar da jama'a cewa Rima Radio suna sa wannan karatu ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe. Gidan talabijin na NTA Sokoto suna sa wannan karatu 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Don haka ko da an saurari karatu ana gida in akwai wuta ga talabijin, amma shi rediyo ko a FM ana iya saurare, ana iya kamawa shi ma 10 zuwa 11 Rima Radio, 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sannan 'yan uwa masu waya a social media, akwai Manara TV, akwai Jibu Sokoto, karatun na tahiya live da kuma abin da za a yi azawa a kalla insha Allahu. Daidai wannan gaba nake gayyata Malam Musa Alibawa Ya zo ya rufe mana da addu'a tare da roƙon Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا فيها لك رضا ولنا صلاح برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, da ka tara mu wannan farfajiya, Allah ka tara mu Dar Salam gidan tsira. Su malam da ke ƙoƙarin jagorancin wannan karatu, Allah ka ƙara musu taimako da basira. Allah ka ƙara musu taimako. Shugabannin wannan ƙungiya da sun kai tsaye kan dugadugansu su ga cewa duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni na addini sun tsaya an ɗabbaƙa shi tare da su, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara musu jagoranci. Ya Allah, 'yan uwa musulmi daban-daban waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Buƙatocin 'yan uwa musulmi daban-daban na ɓoye da na bayyane, Allah ba ɓoye suke wurinka ba, Allah ka biya buƙatocin musulmi. Ya Allah, wannan ƙasa yanayin da muke ciki, Allah ka yi mana kariya, Allah ka kare mu. Duk wata maƙa-maƙa da aka yi cikin ƙasar nan, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka danne mana da hitintunnun da ke tashi cikin wannan ƙasa. Ya Allah, addininka ka yi alƙawarin tsare shi, mun tabbata haka ne, kuma Allah ka ya tsare da addininka, Allah ka tsare addininka da musulmi. Ya Allah, ka ƙara ɗaukaka darajar wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, waɗanda suka bayar da sadakokinsu daban-daban, yanzu malam ya yi bayanin cewa wani ya kawo sadaka ta Alƙur'ani, Allah ka saka mai da Alƙur'ani. Allah kai ka yi alƙawalin duk harafi abin da an ke karanta ciki da irin adadin ladar da za ka bayar, Allah ka bashi. Buƙatocinmu na alheri ƙanana da manya, Allah ka biya. Ya Allah, ka tsare waɗannan shugabanni. Ya Allah, kai mana jagora. Alherin da ka yi alƙawarin bayarwa cikin wannan azumi da waɗanda kake ‘yantawa ciki, ya Allah ka sanya mu cikinsu. Da albarkacin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.